Allah jihar Kano kaftin jamuji. Abdullahi Bakoji Adamu mun sallama. Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Wannan ne mai girma gwamna kenan. Idan na dawo gare ni a matsayina na Bafulatani, matsayina da nake kwamishina a yanzu, zan yi magana a ƙashin kaina. Magana ta ƙashin kaina da zan yi ita ce yadda ni kaina da na gani, kamar yadda na faɗa, yadda mai girma gwamna yake girmama ƙungiyar Miyetti Allah. Sai na ce lallai akwai aiki. Mai magana da ya gabata yake magana, akwai abubuwa da suke nema su shigo a tattare wanda ba alkhairi ba ne ga jama'a kuma. Raba kan da ake ƙoƙarin a yanzu a ce Bafulatani yau shi yake kaza, Bafulatani shi yake kaza, Bafulatani shi yake kaza. Ba alkhairin ba, social media tana ɓata Bafulatani da rashin alkhairi. Wannan ni kira zan yi ga ƙungiya a zuwa sanarwa don Allah a ƙara kallon wannan abubuwan a kuma san yadda za a gyara abubuwan don kare mutuncin Fulatanci da jinsin Fulani. Yau an yi wasu shugabanni. Shugabannin nan mu sani Allah ya ɗora muku nauyi. Kuma kowa ya san menene ƙudurin wannan gwamnati ne, wannan gwamnatin take da buƙata. Wannan gwamnatin ba ta da buƙata a sai da burtali. Inda ba ta san muhimmancin Fulani ba da sai ta ce a ci gaba da sai da burtali. In ya so ba inda za a je a yi kiwo. Amma wannan gwamnati ce kai duk wanda ma ya ce zai sai da burtali ko cin kaza ko ya kaza ya kaza, to ba da Fulani ƙungiyar mai Allah ko kuma ba Fulani ke ba, da gwamnati yake magana. Wannan da yawa ta shafa kullum jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai ya ce duk wanda aka samu ma da aka san sai da ko da a cikin ma'aikatansa, duk wanda aka samu ya sai da burtali a gaya mai an ja layi da shi. Ƙungiyar nan kuna da aiki, muna da aiki, amma ku san amana ce Allah ya ba ku. Amanan nan ta daidaiton Fulani da suke faruwa da wannan abin da yake ƙoƙarin ya faru na a ce an raba, kowa ya tashi ya taso, ni dai a ɗan gwargwadon shekaruna in ana magana sai a ji an ce a Hausa Fulani, Hausa Fulani. To me yasa yanzu ake son a ware a ce a Fulani kaɗai? Alhamdulillah, idan muka ɗauko tarihi sai mu ga cewar a yanayi na baya, a yanayin yadda ake tafiya, Shehu Usman Ɗan Fodiyo shi ya zo a matsayinsa na Bafulatani ya kawo addini. Wannan kaɗai ta isa Bafulatani ya alfahari, wannan kaɗai ta isa Bafulatani ya ce kai, dan me kuma za a zo a ɓata yau a rana a ce Bafulatani shi yake kaza, Bafulatani shi yake kaza, Bafulatani shi yake kaza. Anya ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu faɗa, ya kamata mu kalli yanayi na kanmu yadda za mu kare kanmu. Ya kamata mu daidaita wannan abu, wannan fitina kar ta nisa. A da kowa ya tashi a riga in ya tafi inda shanunsa yake, abokin mu'amalarsa ko da an koma a yanzu ya san wanzu ba wai shiri na faɗa, ba wai rashin shiri na faɗa ba ne, a'a, rashin shiri ne na Bafulatani da mahauci. Mahauci zai zo ya siyo shanu, in saniyar Bafulatani za ta ƙare ko za ta gaza ko kuma wani abu, shine wannan mu'amala tana nan, amma yanzu ana ƙoƙarin a raba wannan mu'amala da muka zo muka santa shekara da shekaru. Shugabanci Allah ya ɗora muku shi a yau, amma ku sani wannan abin ya zama mana wajibi da mu da ku a daidaita wannan abu. Ya zama mana wajibi duk inda Fulani suke da wata matsala na kare haƙƙinsu, na kare mutuncinsu, na kare yanayin tafiyar Fulani, ya zama muku wajibi da ku da ƙungiya, kuma da ku gwamnati za ta yi la'akari. Rahoton da kuka zo kuka ba gwamnati, rahoton da zai je ya tabbata kenan. Idan kuka ba da mummunan rahoto ga gwamnati, to wal iyazu billahi, ku sani bayan gwamnati Allah zai tambaye ta, amma kuma Allah zai tambaye ku. Don ku ne kuke shugabanni, ku ne kuke jagoran Miyetti Allah, ku ne kuma kuke nuna wa mutane duk wani makiyayi. Miyetti Allah ta haɗa da Fulani, ta haɗa da masu kiwon shanu, ta haɗa da irin mu a wani wurin. Abin da yake irin mu a wani wurin shine wanda muka shigo muna kiwo ko da ba Fulani ba ne. Amma dai ƙungiyar Miyetti Allah ta haɗa wannan, saboda haka duk ku sani a matsayin ku na shugabanni, wannan daidaituwar tana ga Allah, tana gare ku. Idan kun watsar, wal iyazu billahi, Allah kenan. Saura mu na ƙasa, dukkaninmu ga mu nan mun shigo daga wurare daban-daban, daga ƙananan hukumomi, ƙananan hukumomi daban-daban. Mu sani cewar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf tana sane da mu, kuma ya ga irin gudunmuwar da kuka bashi a lokacin zaɓe.
Al'umma da Allah a isar da godiyar Injiniya Abba Kabir Yusuf ga dukkanin waɗannan al'umma. Kuma amana nan kowa ta rataye da mu. Allah zai tambaye mu, Allah ya mana jagoranci gaba ɗaya. Shugabancin da suka so daga jiha, Allah ya kai su gida lafiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya kai kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannan aka rantsar da shugabannin ƙungiyar na jihar Kano gaba ɗayansu su 20 da wani abu.
Delegates na ƙananan hukumomi guda 44 na jihar Kano da sababbin shugabanni, sauran jama'a, assalamu alaikum. To, kamar yadda kuka sani, shugabancin Miyetti Allah a matakin jiha akwai wakilai guda biyar biyar wanda muke kira delegates, wanda za su zo daga ƙaramar hukuma, su ne za su haɗu su zaɓi shugabannin jiha. Kuma wancan karon da muka zo a nan an haɗa su, kuma ko yanzu na ga su nan suna zaune. Saboda haka muna yi muku maraba da zuwa, kuma muna yi muku fatan alheri. Muna fatan shugabannin nan da kuka tsaida ya zama alheri a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Don haka ba sai mun kira mu ba, ƙananan hukumomi 44 wajen jiha uku ne a wani yanki. To saboda yawan ku, amma mun gode muku. Don haka za mu gabatar da shugabannin nan guda 22 yadda doka ta tanada na dokar Miyetti Allah, shugabanni 22 wanda za su riƙa mukamin jiha har zuwa shekara 4 masu zuwa. Za mu kira su ɗaya bayan ɗaya. Idan suka zo, wanda ba ku yarda da shi ba ku ce a'a, ba ku yarda da shi ba, ko ba mu yarda da shi, don ko abu na hannun. To kuma ba tare da ɓata lokaci ba, zan faro daga matasa na ƙungiyar Miyetti Allah ta makiyayan dabbobin Najeriya reshen jihar Kano. Shi sai na biyu Jamila Ya'u. Akwai kuma Nasiru A. Sani, shi assistant auditor ne daga Gwarzo Local Government. Oh, Nasiru yana nan shi kam. Sai kuma akwai Nasiru Habu, shi assistant financial secretary ne daga Kabo Local Government. To, sai kuma Idi Shaibu Shanono, assistant daga Shanono Local Government, assistant welfare officer ne. Idi na nan ko? To, masha Allah. Sai kuma Ashiru Shehu Kacaku. To, ka tsaya da tukun. Sauka. Sun sauka. To, ka zan kira ka. To, shi mataimakin PRO shi ma gashi nan ya sauka daga Takai Local Government. Kun san shi ko? A ba a san shi ba? Ku kore shi. To sai Habibu Muhammad, Assistant Organizing Secretary. Shi akwai Abdul Hamid Inusa, Assistant Legal Adviser. Yana nan ko? To, masha Allah. Shi ma daga Minjibir Local Government yake. Akwai Kabiru Ado. Wallan Kabiru yana nan ko? Shi ma daga Bichi Local Government, Assistant Treasurer. Hajiya Zainab Hussaini, State Women Leader. Hajiya Zainab Hussaini. Ok, to, daga Tudun Wada Local Government. Akwai Jibrin Abdullahi Gezawa, daga Gezawa Local Government, Financial Secretary. Yana nan? To, a jan bawa. Daidai. Mai watsa labari. Akwai Ungogo Local Government. To, Abba ne dai sarkin mota. Hamisu Wada Umar, Auditor. Yana nan? Karaye Local Government. To, sai akwai ma'aji. To, ya yi ajiya ne ko? Ku duba da kyau. To, ya yi. Sai Suleiman Umar, Secretary. Suleiman Umar, Secretary General. Shi kuma daga Bebeji Local Government. Kun dai san shi ko? Alhaji Abdullahi Bakoji Adamu daga Bichi Local government shine shugaban za mu ba shugaba domin ya kaddamar da waɗannan wakilai.
Dan Allah ku matsa baya. Haji, dan Allah ku matsa baya.
To yanzu a tsaye a gaban ku ga sabbin jagorori na ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa reshen jihar Kano. Waɗannan da suke tsaye su ne za su jare gaban daga nan zuwa shekara 4, kuma zan gayyaci mai gayya da aiki, shugaban ƙungiya, baban uban kowa a Miyetti Allah, dattijan arziki, shehu malami, Modibo kuma alarama. Bayanin da ya yi da ba so a yi a taɓa masa ba, kabbara da so a yi saboda jawabi ne mai ratsa. Allah ya saka da alkhairi. Ya ba ta ba ne ga shugaba ta.
To, jama'a, assalamu alaikum. Wayannan jerin mutane da kuka gani kamar yadda aka ambace su aka kira sunayensu, su ne Allah ya zaɓa mana a matsayin shugabanni wanda za su tafi da harkar wannan ƙungiya na shekara 4 masu zuwa. Wannan ku yi haƙuri mana su
Dattijo, wannan bayanin mai mahimmanci ne, ya kamata ku shiru a gama. Dan wannan shine abin da ya tara taron.
Su za su tafi mana da harkar ƙungiya in Allah ya so na shekara 4. Jama'a sai a ba su haɗin kai da goyon baya don su cimma burinsu. Ku kuma yana shugabanni daga yanzu mun kaddamar da ku yardan Ubangiji, amma muna jawo hankalinku ku zama masu tabbatar da adalci da gaskiya.
Ba wani abu ba zai kare ba. Ci gaba da ɗaukan sa.
Don akwai ƙalubale da yawa wanda yake damun al'umman Fulani a faɗin tarayyar Najeriya da jihar Kano. Don haka muna tsammani za ku ba mara kunya, za ku tabbatar da lalle ku shugabanni ne, za ku tabbatar da harkar ci da ceto, za ku tabbatar da burtulanmu an fito da su, za ku matsa cikin gwamnati sosai ku ga cewa duka abin da ya dace da hakkin Bafulatani makiyayi ne an kwato an bashi abin shi. Kuma abin da ya fi komai muhimmanci, ku tabbatar da kyakkyawan alaƙa da haɗin kai tsakanin makiyaya da manoma a jihar ku. Ku miƙa hannunku na gaisuwa wa shugabannin manoma duka inda suke, ku neme su, ku zauna da su a matakin jiha da ƙananan hukumomi don ku haɗa ku ture abubuwan ku wuri guda. In ɓarna ya faru, a je a yi hukunci mai adalci. In kuma su ma manoma laifi ya faru daga gare su, su ma ta hanyar shugabannin su a tabbatar da an tsaya a tabbatar da adalci, abin da muke tsammani a gare ku kenan. Don haka da wannan nake.
An rantsar da shugabannin, sannan muka samu jawabi daga bakin shi shugaban ƙungiyar na jihar Kano, sabon shugaban.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko mun gode wa Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana kuma ya ba da wannan dama da damar ku. Muna godiya wa gwamnatin jihar Kano da ƙoƙarin da ta yi na ganin cewa an yi wannan abu cikin lumana, domin akwai abubuwa da yawa da suka faru, amma ita gwamnati ta ja ƙoƙarinta na ganin cewa ta sasanta, ta sulhunta. Kuma kamar yadda mai girma kwamishina ya faɗa, alhamdulillah, a gwamnan jihar Kano bai samu wannan saƙo na wannan taro ba sai ina jin kwana ɗaya da ya wuce ko biyu, ma'ana dai ya wuce shekaran jiya ba aka kai masa wannan saƙo namu daga shugabanninmu na ƙasa da suka zo. Kuma alhamdulillah, saboda ƙauna da yake wannan ƙungiya tamu ta ƙungiyar makiyaya ta jihar Kano, ya ce ya yarda a yi wannan taro, kuma ya ba da ma ɗakin taron gwamnatin jihar Kano, wanda shi ne mafi girma a jihar Kano, mafi daraja, mafi mutunci, wanda sai ka isa, sai an yarda da kai, sai kana da dama kafin ake baka wannan wuri ka zo ka yi taron ka. To muna godiya ƙwarai da gaske a gwamnan jihar Kano, kuma da shi shugabanmu na ƙasa Alhaji Baba Usman Ngelzarma ya faɗa, Ya miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamna ta hannun kwamishinan ayyuka na musamman, wato kwamishinan special duties. A godiyarmu ba za ta ƙare ba, dole sai mun haɗa da gode wa shi kwamishina na special duties. Abubuwan da ya yi a cikin wannan al'amari yawan su ya wuce misali. Kowa duk wanda ya ji saƙon gayyata ya ji cewa mun ce ƙarfe 11 za mu fara wannan taro. Ɗan uwa da yawa sun zo tun wannan lokaci, amma saboda wasu dalilai ya sa aka ɗan samu saɓani. To shi tun kafin 11 ya zo wannan guri, shi kwamishina special duties, wakilin mai girma gwamnan jihar Kano. Ya zo shi ya kira mu a waya, ina kuke, gani na zo, ba ma nan. Muka ce eh, muna tare da shugaba ne, akwai wasu ɗan shirye-shirye da ake da rubuce-rubuce ana shirin a kammala. Ya ce to yana da wani uzuri, yana da wani taro da mai girma gwamna da ake yi, kuma dole ya kamata ya halarta, saboda haka zai je, amma ya yi alkawari zai sake dawowa, kuma ga shi cika alkawari ya dawo. Saboda haka abubuwan da ya gaskiya ba abu ne da sai na bayyana a nan ba, amma ƙoƙarin da ya yi na ganin wannan ƙungiya ta Miyetti Allah ta ci gaba a jihar Kano ya wuce mu lissafa. Muna masa godiya kuma muna roƙo ku taya shi da addu'a, Allah ya taimake shi ma ya biya masa buƙatunsa. Kuma kamar yadda kuka sani, tsohon ɗan majalisa ne dama na tarayya na ƙaramar hukumar Rogo da Ƙaraye. Saboda haka muna godiya, muna kuma yi masa fatan alkhairi har kullum. Allah madaukakin sarki ya taimake shi ya biya masa dukkanin nasa buƙatun shi ma. A godiya ga shugabanninmu na ƙasa baki ɗaya wanda suka taso suka yi tafiya tun daga Abuja suka taho jihar Kano domin su zo su ga yadda za su ƙaddamar da mu a wannan ƙungiya ta Miyetti Allah. Muna musu godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah mai da su gida lafiya, su ma bukatun su na alkhairi baki ɗaya Allah ya biya musu. Sauran ƴan uwa shugabanni, tsofaffin shugabanninmu wanda suke cikin jihar Kano, su ma duk muna musu godiya da suka samu damar halarta, musamman shi shugaban kwamitin zaɓe wanda ya bisa adalci, Alhaji Aliyu Rimi Dako, muna masa godiya ta musamman ƙwarai da gaske da jajircewa da yi. Hajiya Aisha Muhammad Taroni kuwa ai uwa kaka muke ce mata, saboda haka godiya ba zai kare ba. Hajiya Hadiza wata manyanta, Allah saka da alkhairi. Babban sakatare na wannan ƙungiya, Allah saka da alkhairi, ya sha fama wajen tafiya a hanya, wanda shi ya kawo har ya ɗan samu tsaiko na makara, kusan kwana aka yi a hanya ana bugawa. Allah saka da alkhairi. To shugabanninmu muna godiya ƙwarai da gaske. Sai kuma ku ɗan uwana, abokan aiki na, ciyamomi da sakatarori da membobi mu na ƙananan hukumomi, muna muku godiya ƙwarai da gaske da goyon baya da kuka bayar a wannan al'amari da ya tafi ya gabata. Saboda alhamdulillah, alhamdulillah, ba don goyon bayan ku ba da ba mu kai wannan matsayi ba. Domin a cikin ƙananan hukumomi 44 sai da muka samu magoya baya kusan ƙananan hukumomi 37, ga su nan kuma sun zo suna nan tare da mu. Alhamdulillah, muna musu godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Kuma sauran guda biyar ko huɗu ko bakwai da ba su zaɓe mu ba, wallahi muna tare da su 100%, kuma za mu kasance masu adalci cikin yardar Allah. Sannan alkawuran da muka ɗauka kafin mu hau wannan kujera na cewa za mu yi adalci kuma za mu ƙwato muku haƙƙoƙinku, kuma alhamdulillah ya zo daidai da ra'ayin wannan tafiya ta wannan gwamnatin jihar Kano. Shi ma muna godiya ƙwarai da gaske wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan dama. Muna da niyya mai kyau kuma muka samu wanda za su tallafa mana, domin kamar yadda kwamishina ne ya faɗa, mai girma shi jagora Kwankwaso da ya ce duk wanda ya zo kantoma da yi, idan ya zo za a tantance shi, sai ya ce bai dai sayar mana da burtali ba, ko bai sayar mana da burtali ba. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Kwamishina yana ganin ya fara faɗa bai ƙarasa ba. Saboda haka kun ga akwai ƙauna a cikin tafiyar, akwai nasara. Saboda haka insha Allah Allah zai ci mana, cika mana burinmu, za mu yi nasara, kuma za mu fito, za mu zaga ƙananan hukumomi, za ku nuna mana ina da ina da ina aka cinye muku ba bisa ƙa'ida ba. Saboda haka insha Allah za mu rubuta a rubuce, za mu kawo mai girma gwamna ta hannun kwamishinan ayyuka na musamman. Insha Allah kuma za mu yi nasara, za a kuma ƙwato mana kuɗaɗen nan. A saboda lokaci da kuma manyan baƙinmu, zan taƙaita, akwai maganganu da yawa, amma na saboda yanayin lokaci zan taƙaita haka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
A farko ba ko ja Adamu kaftan ne gaba.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
A sai Alibuba Wudil kusan bayis ɗin sana.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Wada Umar Karaye Odita.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Abba Aliyu Ungogo ga lauyan ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Rimin da ko legal ko gane matsayinsa ne.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Alhaji Jibril Financial Secretary na.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Jibran Abdalla kun ji kusoshin ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Jabir mai kuɗi mudu Ungogo namu ne.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
A tsarawa mai kuɗi mai yati shi namu ne.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Garin Malam Abubakar Sani yana ina?
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Idan shi ne walfiya miyatti na zayyana.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Dawakin Tofa muna da yuzli da ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Umar Abubakar da sunan na jaddada.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Zainab Hussaini can mu koma a Tudun Wada.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Umar Lida tana cikin wannan ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Idris Umar Tarauni ni can zan zagaya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Asista na sakatare miyatin mu a ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Garan Bature ko Kabir Ado ya fita.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Asista na Tirejara nufi na 'yan ambata.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Abdulhabir Yunusa in koma min Jibir.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Asista na lagal miyatti mun dace babu tir.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Habibu Muhammad Shanono organizing naku ne.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Asistan sakatare a tsarawar ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Garin Malam Abubakar Kakala na ina?
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Asistan fanal shiyar Musa Kakala ko'ina.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Bello Usman da Deri PRO ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Ashiru Katako PPRO tukuwa.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Jamila Ya'u Amin Jibril sannan ya fita.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Asistan Umar da a gaishe ki na ambata.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Idi Sha'aibu Shanono kusa ne ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Asista ne ofisa a can ofis walfiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Nasir Isa na gwarzo kai haba saba.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Nasir Isa ne mai matasanmu da ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Kowa ya san akwai zaratan mu a ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Alhaji Rabi'u S Fulani gwarzonmu ne.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Akwai mambo wanda ya sadaukar kan ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Abdullahi ya bangwani wannan dole ne.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Miyetti Allah muna da kusoshi ko ina, kullum gurin su kungiyan nan ta yi ci gaba.
Miyetti Allah jihar Kano kaftin Jamuje. Abdullahi Bakoji Adamu mun sallama. Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Miyetti Allah jihar Kano kaftin Jamuji. Abdullahi Bakoji Adamu mun sallama. Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Miyetti Allah jihar Kano kaftin Jamuje. Abdullahi Bakoji Adamu mun sallama. Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Allah jihar